Hangen dala ba shiga birni ba.
Mu biyu aka ba mu kacal fa yanzu, daga Abdullahi Umar Ganduje sai ni.
Baka taimaki 'yan midiya ba, wai ina za mu sa kanmu ne?
Kullum Rabiu Kwankwaso yana cewa wai shi yake da mutane, shi ci zaɓe. Zan iya rantsuwa ba don rigimar mu ba, bai isa ya ci zaɓe a Kano ba. Kuma wannan karan zai gani, zai gane shayi ruwa ne.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. A sanyin safiyar wannan Litinin ne dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya baiwa sabbin kwamishinoni ma'aikatu waɗanda za su taya shi aiki a kunshin gwamnatinsa. Ciki kuwa har da Honorable Shehu Wada Sagagi wanda ya zama kwamishina a ma'aikatar kasuwanci da zuba hannun jari, sai kuma Ibrahim Waiya da ke zaman kwamishinan yaɗa labarai. To amma duk da wannan batu, mabiya jam'iyyar NNPP irin su Muktar Garba Intine da ke jagorantar ƙungiyar Abba Populous ya shigo da taya murna ga gwamnan na Kano tare da yabawa wakilinsu na majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge.
Shekara 62 masu albarka, shekaru na biyan 'yan fansho wanda ba na soka dala ba, shekaru na biyayya, shekaru na amana, shekaru na cika alkawarin Kanawan Dabo. Sannan mu yaba barista MB Shehu wanda takensa ilimi, ilimi, ilimi. Mun yadda a ƙaramar hukumar Fagge ilimi, ilimi. Barista ya gina makaranta, ya gina bulok bulok a Mai Ɗorowa, kuma yanzu ma ana ƙara bulok bulok a Mai Ɗorowa wanda ko a ƙasar London. Sannan kuma da model primary school da barista yake gina a ƙaramar hukumar Fagge, wacce shekara 12 Daushe bai gina mana ba. Sannan mu jinjina barista yanda zai gina mana medical center a ƙaramar hukumar Fagge, nan ba da daɗewa ba za a fara ginin. Sannan mu jinjina mai yanda aka rushe Sabo Garba aka fara ginin sa. Wannan shine ka tura ɗan majalisa mai hankali. Sannan jama'a da suke neman romo, ku dakata fa ku ji romo, romo ya taho a ƙaramar hukumar Fagge. Mashina, taransifomomi guda bakwai reras. Barista, bayan ka sa street light ka haska ko ina a ƙaramar hukumar Fagge, yanzu kanika ku sha kurumunku, mata ku sha kurumunku, barista zai raba muku jari, taimakon marasa lafiya. Mu fa a ƙaramar hukumar Fagge, duk da dai na ga Daushe ka yi taron suna, to menene sunan yaron? Daushe mun ma ritaya, shin a Bagwai da Shanono za ka yi takara?
Kalaman na Muktar Garba Intine ya gangaro da mu ɗaukar kalaman Alamin Sani Ɗan Hassan, wanda shi ma ya shigo da taya murna a madadin shugabancin ƙaramar hukumar Kura.
Honorable Rabi'u Babina Karfi tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gamba Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Dadin BIO sun ce suna taya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cika shekara 62 da mai albarka wadda aka yi wa addini hidima ake kuma yi wa al'umma hidima. Mai girma gwamna, Allah ya inganta maka lafiya domin ka ci gaba da taimakon addini da al'umma. Muna so mu ƙara amfani da wannan dama, Allah ya ji kan mahaifin gwamna wato Alhaji Kabiru Yusuf Dan Makoyan Kano, Allah ya jaddada masa rahama. A madadin zababben ciyaman na karamar hukumar Bunkure kuma algon ciyaman ɗinmu na gobe wato Baba Mai Gona Ofa da dukkanin ciyamomin jihar Kano, a madadin su ana miƙa saƙon taya murna ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa shekara 62 da mai albarka yake hidimtawa al'umma. Allah ya ji kan mahaifinka da wannan ziyara da ka kai masa mai girma gwamna. Haka a madadin Rufa'i mai gyaran agogo da ke Dan Hassan Ƙofa Arewa ya ce yana miƙa saƙon godiyarsa ta musamman ga 'ya'yan Kwankwasiya na mazaɓar Dan Hassan da ma na karamar hukumar Kura bisa halartar ɗaurin auren 'ya'yansa da i a ranar Asabar. Waɗannan manya-manyan mutane namu suka halarci wannan guri. Akwai Adamu Umar Dan Hassan Dadin BIO, sakataren karamar hukumar Kura, akwai kamsilan mazaɓar Dan Hassan Hamza Abdullahi Dandali, akwai Sufa Baizari kamsila na karamar hukumar Kura wato Nafi'i Umar Dan Hassan ya ce ya gode kuma an tabbatar masa da cewar Kwankwasiya zumunta a mazaɓar Dan Hassan ta tabbata.
Da kalaman na Alamin Sani Ɗan Hassan za mu je ga batun rabanta gomashin motoci da babura da sanatan kudancin Kano ya yi, har ma yayin jawabin da ya gabatar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce ya yi ne domin dai saka alkhairi da alkhairi.
Kowa ya ga irin yadda suka bamu gudunmawa da bayan mun ci zaɓe ma haka suka yi da kansu, suka haɗa kuɗinsu suka sayo mana shanu guda 16 duk local government suka kawo mana domin a yi biki na Allah ya sa an ci zaɓe. Kowa ya ga yadda abubuwan suka kasance da sauran wasu daga cikin 'yan midiya da kuma ɗaiɗaiku wanda duk sun ba da gudunmawa sanda muke ta kaiwa da kawa. Shi ne muka kira muka ba da wayannan motocin guda 30 da babura ma guda 30. Allah ya yarda waɗanda ma suke baya, in Allah ya yarda su ma kowa iya haƙuri ya matsa da addu'a, in.
In Allah ya so ya yarda, kowa gwargwadon yadda aka yi za a yi. Kuma duk gaba ɗaya kashi biyu ne wayannan abu: akwai wanda na constituency ne, akwai wanda nawa. Wayannan manyan motocin gabaki ɗaya da muka saya ba na constituency ba ne, nawa ne. Kurkurorin nan kuwa da muka saya gabaki ɗayansu na constituency ne da babura. A haka muka yi gabaki ɗaya na raba, wani na ƙara, wani kuma muka yi daga constituency project ɗinmu ga ma'aikatan gabaki ɗaya, ga wakilan ma'aikatan, ga kuma 'yan kwangilar da suka yi. Alhamdulillah. Da abin da ake magana fa shekara 1.5 ake cewa, ba shekara 16 ba, a ba kuma shekara 4 ɗin ba. In Allah ya soya da za mu yi gwargwadon yadda za mu iya yi, waɗanda suka ba da gudunmawa a zaɓen, gwargwadon wanda Allah ya sa da rabansa za mu yi.
Kammala jawabin Sanata Kawu Sumaila ke da wuya, sai guda cikin waɗanda suka amfana, Idris Bin Yamuni Dirbinde, ya yi jawabin godiya.
Ni abin da Allah ya rabauta ni da shi shine wata mota ce kirar Opel irin Astra ɗin nan sabuwa, wanda dama can ba wannan ita ce farko ba. An bani wata na kashe ta, an daɗa ƙara mun na kashe ta, an daɗa ƙarin wata. This is the third time wannan mai girma distinguished senator ya azurta ni da ni da family ɗina ya mun wannan kyauta wacce nake jin daɗin ta, ƴan uwa da abokan arziki suke jin daɗi. Wannan magana da nake gaya maka, mota ce wacce mai girma distinguished senator ya bani ya sake ƙara, kuma ina ɗaya daga cikin chairman na wanda ya sake bamu empowerment na babura, wannan ma ina ciki wanda aka rabauta na tare da shi. Saboda haka yanzu kuma aka zo aka sake ƙara. Wallahi yanda na ji wato daɗi ya kume ni ƙwarai da gaske, ina matuƙar jin daɗi ƙwarai da gaske da sauran ƴan uwa da abokan arziki.
Idris Bilyaminu Dirbin da kenan, kuma wannan tallafi ya sanya 'yan siyasa irin su Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa shigowa da kalaman yabo ga Sanata Kawu Sumaila.
Bisa jajircewa da ƙoƙari yayi wajen yin wannan empowerment na ba da abu gwaggwaban abu mai kwari, in sayarwa za ka yi, za ka iya sayarwa ka yi jari, in hawa za ka yi, za ka iya hawa. Abu ne mai kyau da Kawu Sumaila ya yi wannan abu, abin a yaba masa ne. Yanzu ka ɗauki shugabanmu na 'yan rediyo na Kano South, Sani Yalo Gurjiya. Sani Yalo Gurjiya ya cancanti an ɗauki mota mai daraja mai kima an bashi. Idan hawa zai yi, zai iya hawan kayansa, in jari yake buƙata zai iya sayarwa ya jari. Sani Yalo mutumin kirki ne sosai matuƙa gaya, ya cancanci a wannan saboda Sani Yalo bai da hassada, bai da kyashi, mutum ne mai son ya za a yi ƙungiyar mu ta 'yan rediyo ta ci gaba ta gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ba aikinsu ba ne daman, me ne ya ba mai?
To aikinsu ne, amma mutum nawa ne da yawa wanda ba su iya yin abin da ya yi ba? Ai ya yi abu ne wanda ya kamata dole mu zo mu yaba masa. Yanzu ka ɗauki jeje na karamar hukumar Wudil, jam'iyya ya yi aiki ba Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi aiki ba, amma ka bibiya ka ga irin kyautar da aka yi masa mai gwabi a karamar hukumar Wudil wanda ba a taɓa yin irin ta ba. An ɗauki dalleliyar mota Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila ya bashi, wanda wancan gida da ya musu wahala ya yi da jikinsa da guminsa, ba bacci ba dare ba rana, haka ya musu aiki tukuru, ko kallonsa ba sa yi, ba wani abu da suka yi masa tarmana.
Amma 'yan yankin fa suna ta ƙoƙarin yaba mai duba da cewar a yanayi musu ayyukan alkai.
To su waye 'yan yankin? Ai mu su Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa mu ne 'yan yankin. Yanzu ka ɗauki mazaɓata ta Lajawa, daga 'yan Audu zuwa Lajawa, wanda bai fi kai minti 5 ka sauka a wannan garin ba, amma yanzu ka iya minti 40 a hanya saboda lalacewar hanya. Yanzu ka ɗauko sola guda shida ka kai mazaɓar Lajawa, me za ta yi mata? Kai ware ware za a kai ko garana ko zabaro, me za a kai mata? Mu ba sola Ai ba zai irgu ba, ina gaya maka ɗan jarida, wannan korafin ba zai irgu ba.
Mai korafin hanya.
Mun yi ba ɗaya ba ba biyu, mun yi a rubuce, mun yi a gidan rediyo, ba mu san ina ya dosa ba. Daga shi sai waɗanda suke ba shawara, gurguwar shawara suke ba wannan mutumi. Idan Allah ya kai mu lokaci, wallahi tallahi kaji mun yi rantsuwa ko tabbatar maka wannan kujerar sai mun ɗaga shi mun ranta shi da ƙasa, sai mun ɗauko wani wanda zai jajirce a ƙaramar hukumar Wudil da Garko, taimaki al'ummar mu, ya taimaki mutanen mu, ya taimaki iyayen mu, a kawo ruwan sha, makarantu, a gyara mana hanyoyi, alfarma sayyidina Rasulullahi.
Yayin da Honorable Mahmud Nuhu Musa Lajawa ke wannan yabo, daga yankin arewacin Kano ma dai dattijo Sani Garka ɗan Batta cewa yake Sanata Barau Jibrin ya ciri tuta.
Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Barau Jibrin na mai girma Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki. Honorable Barau Jibrin na mai girma Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Honorable Barau Jibrin Kabo na mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ɗan Batta Makoda. Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari mai dattawa.
Mai matasa, mai yan dangwale, Hamisu Ibrahim Cidari. Damuna baki mugunta, audigar rimi, fas kowa ya samu, sarkin Umfame. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bichi Abba Bichi, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai yan dangwale Abba, na higa garin Bichi ko ina kwalta irin ta Abuja. Barau Jibrin na mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kunci da Tsanyawa. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Shano na Bagwai Ba Ɗau. Honorable Barau Jibrin Kabo na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwarzo Kabo, wato Baban Gandu. Damuna baki mugunta, sarkin Umfame. Honorable Barau Jibrin na Baba Barau Marafan Lakwaya, na Ahmadu Kabo, na ɗan Jimmai direban Abuja, na Aminu direban Kano, na Yahuza ɗan Kaba, na Alasan Uba Idris ɗan tagwaye, waɗanda suka riƙe amanar mai girma Barau Jibrin. Mu ko yau a yi zaɓe.
Ba wai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, shi ma dai baban nan ƙera Alkantara cewa yake son barka a batun wakilcin Sanata Barau Jibrin.
Saboda tsayawa da ya tsayin daka akan 'ya'yan talakawa su je su ƙaro karatu, in dai har kai ɗan jihar Kano ne, ba bambancin siyasa a gurin Sanata Barau Jibrin Maliya. Haka aka watsa portal, yara suka cike, aka tura su kai daidai da jakan nan Sanata Barau bai bari kowane yaro ya zo da shi ba. Sanata Barau shine fa kwaɗayin da muke ne ya zo jihar Kano ya karɓi jihar Kano, saboda Sanata Barau ya rungumi al'ummar jihar Kano da kujerar sanata. Ina ga ya zo jihar Kano 2027, ya zo ya karɓi jihar Kano a hannun wa'annan mutanen. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan kai yaran ɗalibai da Sanata Barau yayi ya tona wa'annan mutanen asiri irin na siyasa, saboda sanata gaba ɗaya yaran nan har su je su dawo, daidai da abinci Sanata Barau ya biya, daidai da jakan nan komai Sanata Barau ya biya. Shi isa muke fata Allah ya kawo mana Sanata Barau jihar Kano. Wannan ma'aikatar da Sanata Barau ya kata arewacin Najeriya, North West Development ɗin nan, iya ita Sanata Barau da ya jajirce aka saka mata budget ya fi budget ɗin da jihar Kano a wannan shekara ta yi a jihar Kano.
Baban nan ƙera Alkantara kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are, Honorable Rabiu Suleiman Bichi ke martani kan masu ganin an fifita yankin arewacin Kano wajen rabon mukamai a matakin ƙasa.
Da ake cewa an ba zone ɗin namu mukamai guda nawa aka bamu? Mukaman nan ana magana national chairman Abdullahi Umar Ganduje, an ba shi national chairman na APC, an ba Barau DSP, an ba ɗan majalisar namu na Bichi committee chairman, an ba Abdullahi Gwarzo a lokacin minista. Shine ake ta wannan ya maɗi din. Amma ka kalle ta, mu fa mun zaɓi Barau ne a matsayin sanata, ba wai mun zaɓe shi ba ne a matsayin DSP. Kuma kowa a Najeriya sun zaɓi sanata. Saboda haka wannan wani alfarma aka yi mana. DSP da aka bashi a can ne sanatoci yan uwan su ga ya dace su bashi DSP. Abba da aka bashi appropriation committee, Abba shi mun zaɓe shi ne a matsayin majalisar tarayya. A iya aikinsa ne yasa ake ganin kamar wai appropriation committee wani committee ne daban. Idan kuma ka kallo ta, national chairman ita aka ba zone din mu ba da ƙuri'a da tafi kowace. In ka ɗauki central misali, aka san dai hukumar ilimin firamare na ƙasa baki ɗaya, kun san dai wanda aka ba yar central ce. Haka kuma in ka ɗauki DG productivity, wanda shi ma ya shafi ƙasar gabaki ɗaya, kaga shi ma ɗan central ne. Akwai executive director NTA, shi ma ɗan central ne. Akwai Abdul Aziz Abdul Aziz, shi ɗan ina ne? Hadimin shugaban ƙasa SA, shi da aka ce an ba Ali Nuhu, ba na Kano aka bashi ba, kuma a central kenan. Rahama Sadau da aka bata, duk fa central ne, kuma duk manyan mukamai ne fa waɗannan. Ba fa ne maka magana board membership, ba mu da board membership a North. Board membership duk gaba ɗaya aka ba kusan duk anas akwai Naseni. Sannan akwai hukumar ba da wutar lantarki ta karkara baki ɗaya, wacce ta shafi Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma ga hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, duk fa central ne. Sannan ka tafi ga North West Development Commission, managing director ɗinta ɗan Dala ne. Ga minista Sukutu kamar Mofi, Minister of Finance Incorporated, ɗan central ne, Dr. Shamsuddin Usman. Mu biya aka ba mu kacal fa yanzu, daga Abdullahi Umar Ganduje sai ni.
Honorable Rabiu Suleiman Bichi kenan, shugaban hukumar kula da kogunan Haɗeja Jama'are. Idan kuwa muka sake waigen batun shirɓar Roman demokaradiyya, Dauda mai kayan miya Kura ya shigo da ya bawa wakilin Kura Madobi da Garin Malam.
Ya yi empowerment a wannan yanki namu tun daga kan jagorori na sama har zuwa kan ɗan dangwale na ƙasa, kowa duk an amfana a wannan yanki namu na Kura Madobi Garin Malam. Jagororinmu manya sun rabauta da motoci, sannan matasa 'yan gwagwarmaya sun rabauta da mashina, a sannan akwai mata sun rabauta da jali, sama da mata guda 150 sun rabauta da jali a wannan yanki namu. Akwai shinkafa.
Sama da guda 100 da aka raba, akwai taki guda 1000 a wannan yanki namu, sannan akwai keken ɗinki guda 50, akwai injin markaɗe guda 50, akwai injin ban ruwa guda 50, akwai maza 'yan gwagwarmaya da aka ba su jali guda uku, kowanne ya rabauta da naira 500,000 biyar. Sannan akwai maza 'yan gwagwarmaya su ma wanda suka rabauta da mashin mai bodi wanda za su je su nemi abinci. Wannan ɗan majalisa na musamman wannan abokina Salisu Logar da aka ba shi wannan mashin, wallahi an ajiye ƙwarya a gurbinta. Don haka ɗan gwagwarmaya ne, kuma ko me aka ba shi a wannan tafiya tamu wallahi ba a faɗi ba, an ajiye ƙwarya a gurbinta. Muna godiya sosai memba, wannan abun alkhairi da aka zo ana yi a wannan yanki namu shine mutunci, shine daraja, shine kankaro mutuncin dukkanin wani ɗan jam'iyya wannan yanki namu. Da bai samu wannan ba, an Allah da a wani wani zai samu. Ina kira ga ɗan majalisa na Kura Garin Malam da ka fito ka haɗa ƙafafuwanka, ka fito ka taimaki mutane. Sai dai kullum a ji labari yau kai ne wancan ƙasa, gobe kai ne wancan ƙasa, akwai alƙawarin da kai ba.
Sai dai kuma Dauda mai kayan miya na wannan yabo ne a gabar da Lawan Bakanike Ciromawa ke ajiye ayar tambaya game da wancan rabo da Honorable Yusuf Datti Kure ya yi.
In wannan rabo kake so za ka yi, ka ɗebo kuɗinka na albashi da ake baka ka zo kai wannan rabo da shi. Saboda haka akwai hanyar kada ta lallace, in kawo mahin ma hanjin cikin kamar zai fito. Akwai hanyar Bugau zuwa Ɗan Hassan, akwai hanyar bakin kogi zuwa Ɗan Hassan, akwai titin garin babba an fara mana aiki ba a ƙarasa mana ba, ka zo ka ƙara mana sa mana shi. Saboda talakawan ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam ba su gamsu ba, ba sami milkin nan da kake yi ba. Baka taimaki talaka ba, baka taimaki dattijai ba, baka taimaki masu kuɗin ba, baka taimaki kanikawa ba, baka taimaki yan midiya ba. Wai ina za mu sa kanmu ne a wannan tukin ganganci da ake mana? Ni fa Lawan Baka nike ciro ma da talakawan ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam ba sa goyon baya. In za ka fito ka gyara, ka fito ka gyara. In kuma ka ki fa 2027 fa wallahi tallahi ba za mu baka tiket ba. Saboda mu mun riga mun tantance a Kura Madobi Garin Malam akwai jajirtattu tsayayyu wa'anda insha Allah mun san za su kai mu gagaci. Lawan Baka nike ciro ma zai fito da kayan aiki, duk wanda aka tsayar ya bashi gudunmawa 100%. Dan mu gyara muke so, talaka yanzu da silifa suke yawo, amma kai ga kana hawa tamfatsa tamfatsan motoci. Mu ba bakin ciki muke ba, dan Lawan Baka nike yana dan mayin din hima da yake hawa yake zagayo ayyuka. Amma wannan Dauda mai kayan miya fa na faɗa ma zancen din shi fa ya lallace, kuma dan midiyan ka ne, naje yana tallata ka, amma ka kasa ɗaukan 100,000 ka bashi, ballantana ka bashi mashin. Dauda mai kayan miya in fa ba zai ba iya baka mashin ɗin nan ba, ka zo in kai ka wajen dan majalisa na Kura Garin Malam, wannan fashewa da za ta yi fa a ɗau mashin a dan karama.
To amma Lawan Bakanike Ciromawa na ƙalubalantar nasu wakilin ne daidai lokacin da Comrade Khalid Abubakar Ahmad shigowa ya da yabo ga wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Bisa wani abin alkhairi da ya mana a mazaɓar Kureken Sani na naɗe-naɗe, ciki akwai mai gidana Honorable Ɗahir Ɗanbayo Magadawa, ya sami SA Political Matter, wato ma'ana mai bashi shawara kan harkokin siyasa. An kawo alhamdulillahi Honorable Ɗahir Ɗanbayo a mazaɓar Kureken Sani fitacce ne, kowa ya san shi da mukami da ba mukami, an sani gwarzo ne, ya yi gwagwarmaya da guminsa da dukiyarsa da lafiyarsa, ya yi gwagwarmaya ya gwagwarmaya, kuma tsohon ɗan takarar kamsila ne a mazaɓar Kureken Sani, wanda tasilarsa nake tallansa a social media. Shekara 2 ne kacal ɗan majalisar tarayyar mu bai ma ƙarasa shekara 2 ba, itaɓa daga cikin abin nan. Idan baka manta ba, waɗancan da suka tafi shekara kusan 16 suka yi suna mulki, babu abin da suka kawo Kumbotso face illa koma baya. Amma Honorable Idris Ɗan Kawu ya yi ayyuka da dama a sama da shekara 2n nan, kama wannan firamare ta garin Garu da sauran wasu ayyuka da ya yi, kama haƙa bohol a nan garin 'Yan Gizo da kuma mazaɓar Kureken Sani da kuma garin Ungwarimi. Insha Allahu muna sa ran zai duba garinmu na 'Yan Hamarma wajen gyara mana wannan hanya tamu wacce ta taso daga Zara ta wuce Ungwarimi da kuma ainihin taransifomar mu da take yankin mazaɓar Kureken Sani.
Kalaman na Comrade Khalid Abubakar ya gangaro da mu zuwa ga matashi Musu Bahu Ciranci da ke wani kira dangane da batun jagorancin tashar Rami.
Aminu Zob shine shugaban matasan Kwankwasiyya na tashar Rami, kuma yardar Allah shi za a tabbatar da shugabancin wannan tasha. Muna kira ga jagorori su tabbata sun tabbatar Da wannan bawan Allah Aminu Zof, ai su 'yan gandiyar gurin lokacin da yin su yake kan dawo, 'yan Kwankwasiya haƙuri suka yi suka bi su. Saboda haka su kuma yanzu lokacin wasu ne, ya kamata yanda suka yi musu biyayya su ma su tsaya su bi su, domin zamani kowa duk da nasa. Saboda haka Aminu Zof, shugaban matasan Kwankwasiya na tashar Rami, shi muke son a tabbatarwa da shugabancin tasha ta Rami, domin zai yi wa duk wani matashin Kwankwasiya da 'yan tashar nan adalci. Kuma muna kira ga mai girma da ciyaman ya ci gaba da ayyukan alheri da yake yi da kyautatawa mutane, kuma ya tabbata cewa wannan roƙo da muka kawo na magana da tashar Rami, mai girma ciyaman ya tabbatar da Aminu Zabu, domin masoyinsa ne, masoyin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Kuma ko mai girma gwamna, lokacin da ka zo Kumbotso, kaga ɗimbin matasa da aka tara, akwai gudunmuwar shi wannan Aminu Zabu. Ƙarshe ina yaba wa Ibrahim Hamas, musamman gudunmuwa da yake bayarwa. In dai ka zo mai da maganar Kwankwasiya, to jikinsa rawa yake ya tabbatar an tabbatar da abin da ake buƙata.
Matashi musu bahu ciranci kenan, ko da dai zarkan laini sana Adamiya da Kwari shigowa ya da faɗin wata ƙungiya na abin ayaba wajen gudanar da addu'o'i ga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kura.
Irin wannan 'yan gwagwarmayar da suke tsayawa tsakani da Allah akan wannan jam'iyyar tamu, suke tsayawa suke yin abubuwa na arziki wanda suna yin addu'o'i tun daga lokacin da aka ce an fara tsayawa takara har izuwa samun nasara aka ci zaɓe, har izuwa kuma wannan matsalolin da aka rinka samu na jiha. Sun sauke Qur'ani, sun yi yanka duk wata, kuma sai sun yi wannan a mazaɓa, sannan su ƙara tsaya wata mazaɓa. Wannan mazaɓa ta Kura, magana ta gaskiya, tana ƙoƙari. Kuma wannan Alhaji Bato Bugau shine ya gaya mun ga abin da suke yi, shine na je gani ido na nuna mini yau ɗin nan abin da suke yi. Sun yi yanka kuma an yi saukar Qur'ani, ana ta addu'a Ubangiji Allah ya ba Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasan nan, sannan Abba Gida Gida Allah ya zaunar da shi lafiya, sannan Yusuf Umar Datti Allah ya sa ya gama lafiya, sannan Zakariya Alasan shi ma Allah ya sa ya gama lafiya, sannan da ciyamomi na portfolio gamma da kuma kansuloli da duk wasu wanda suke da mulki da mukamai da wanda aka ba rukun da wanda aka zaɓa, dukkan su Allah ya zaunar da su lafiya. Magana ta gaskiya, wannan tsarin da wannan ƙungiya take yi, kaga wannan tsarin shine wannan an san lalle mutum ina goyon bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ina goyon bayan wannan jam'iyya ta mutum daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa, kowa da kowa da yake a cikin jam'iyyar nan ana yi mishi wannan addu'ar akan Allah ya zaunar da jam'iyyar lafiya. Wannan ƙungiya, magana ta gaskiya, dole a sara mata, a yi mata jinjina, din da kaga da kuɗin su suke yi, kuma ƙungiya ce wacce tsohuwar ƙungiya tuntuni take ƙungiyar nan. Magana ta gaskiya, wannan ƙungiyar muna yi miki fatan alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abin a tsinta a gaba, Allah ya kawo babban rabo duniya da lahira. Duk wani abun arziki da abun alkhairi, Ubangiji Allah ya kama shi cikin wannan jam'iyya ta.
Zarkan Laini Sana Adamiya da Kwari kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa, Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke zaman jagoran sama tsintsiya ƙasa Kwankwasiya ne ke cewa jagoransu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya bambanta da saura.
Ina mai tabbatarwa da al'umma magoya bayan Kwankwasiya da na APC da na PDP da na dukkanin kowace jam'iyya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, na faɗa na ƙara faɗa cewa Alhaji Rabi'u na Gogo Gano sasarin Kwankwasiya shine mutum mai amana, mai aminci, shine mai riƙe ɗan jam'iyya, mai taimakon masoyi, mai taimakon ɗan jam'iyya, wanda yake karɓo kwangila ya cire fasantar ya raba wa 'ya'yan jam'iyya mabiya waɗanda suka ƙiji suka ƙi gani suka hana idan su bacci, suka fito da lafiyarsu da lokacinsu suka raka na Gogo ya ci zaɓen 2023, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa Kwankwaso ya ci zaɓe, Abba Gida Gida ya lahe zaɓensa ɗan majalisar tarayya. Wannan ɗan majalisar wanda yake tafiya ba waiwaye, wanda in ya tintibe, ina mai tabbatarwa da al'umma shi na Gogo shi ya taimakawa da dukiyarsa da lafiyarsa aka ci zaɓen ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa MD Hassan Barisa, aka ci zaɓen ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano, aka ci zaɓen sanata Hanga. Ka yi amana, ka cika alkawari, ka riƙe na Gogo. Abba Makama Gano, ka yi amana, ka riƙe alkawari, ka riƙe na Gogo, ka riƙe masoya jam'iyyar Kwankwasiya. Irin wannan muke nema a jam'iyyar APC muka rasa. Na Gogo, dan Allah dan Annabi ka taho APC, za mu zo mu yi dandazo, mu karɓe ka, mu yabe ka, mu faɗa wa jam'iyyar mu cewa na Gogo shine jarumi a Dawakin Kudu da Warawa, shine jagora.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan na jam'iyyar APC, jam'iyyar da yanzu haka za a iya cewa wata sabuwa ta ɓarke a ƙaramar hukumar Tarauni.
Tsakanin gidan siyasar tsohon wakilin su Honorable Hafizu Ibrahim Kawu da kuma tsohon ɗan takara Honorable M Nasir Ja'oji. Sai dai kuma a wannan rana Muhammad Sani da Mustaraune da ke biyayya ga gidan siyasar Honorable M Nasir Ja'oji ya shigo da wani karatun baya tare da martani irin na siyasa.
Wannan faɗaɗɗen ɗan majalisar na ƙaramar hukumar Tarauni ka aiko gorin gayyata, to mun karɓa. Mu gidan Ja'oji ba mu da tsoro, ba mu da shayi, ba ma shakkar kowa, kuma a shirye muke duk wainar da mutum ya ga zai iya toya, to a shirye muke mu zauna mu ci tare da shi, ko kuma in ya ga ba zai iya bai taka da gudu. Ka turo wani mutum ya zo yana wani zance mara ma'ana, mara tushe, balantana makama. Yanzu ka zo kana magana cewa ka tafi mazaɓar M Nasir Ja'oji ka ba da naira 800,000 ta gyaran transformer. To kafin ka zo ka ba da 850,000 a mazaɓar M Nasir Ja'oji, to shi M Nasir Ja'oji ya je mazaɓar ka ya ba da naira miliyan 2 ta gyaran transformer, wadda aka zo aka same ka aka ma korafi. Mazaɓar Daura mazaɓar ka ce, ita kake takama da ita, da ita ka fito sunan cewa ɗan takara ne kai, aka zaɓe ka a jam'iyyar APC ka shekara 4 kana ɗan majalisar tarayya. Amma an waye gari transformer wannan mazaɓar ta lalace, suka kawo ma korafi. Wai ka dubi girma irin na Sani Lawan ka gaya masa cewa wai kai ba za ka gyara transformer ba saboda su suka ma antibati suka kada kai, ba su zaɓe ka ba a mazaɓar Daurawa ba, haka ba za ka gyara ba, su je su samu wanda zai iya masa ya je ya masu.
Amma maimakon ku zo da san barka, duba da ana ganin kamar mazaɓar da kuke magana akan ta kamar taimakawa wala Allah ya.
Mutumin da bai taɓa yin kansila ba, bai taɓa yin ciyaman ba, bai taɓa yin ɗan majalisa ba, har a zo a kawo masa ƙorafin transformer a mazaɓar Daura, mazaɓar ɗan majalisar ƙaramar hukumar Tarauni ya gama a ce ya kasa gyara wannan, M Nasir Ja'oji ya zo ya yi wannan, ya ba da naira miliyan 2. Ya tambayi Sani Lawan Ƙofar Mata nawa ne kuɗin transformer na, aka ce naira miliyan 1 ne. Ya ce to ga miliyan 2, miliyan 1 ku gyara transformer, miliyan 1 kuma ku je ku sha ruwa. Wa'anda ka aika a nan mazaɓar a Gyaɗe-Gyaɗe Arewa, su da ka ba da 850,000, su kwamitin nasu nawa ka ba su su sha ruwa? Ya za ka haɗa kanka da Ja'oji? Ya fi ƙarfinka.
Kalaman na Muhammad Sani Damos za a iya cewa ya samu ƙarfin gwiwa daga Gamba Turaki da ke zaman sakataren kwamitin samar da transfoma a mazaɓar Daurawa.
Wannan transformer da Honorable Ja'oji ya ba mu tallafi a kanta. Matuƙa mun gode da wannan tallafi na Honorable Ja'oji. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi, Allah ya bashi abin da yake nema, Allah ya ɗaukaka shi.
Yau wannan transformer sunanta transformer Bagudu Relief a cikin Daurawa wa mazaɓar Daurawa, daga layin Salon sai layin da transformer take.
Gambo Turaki kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. Tuni dai jam'iyyar APC ta fara ganin karɓar mulki daga hannun jam'iyyar NNPP ka iya zama cikin sauƙi, ko ma dai a ruwan sanyi, duba da yadda wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ke cewa tuni jagororin jam'iyyar a jihar Kano suka fara ɗaura ɗamarar ganin sun dawo mulki a kakar zaɓen 2027, ciki kuwa har da wasu ziyarce-ziyarce da aka ce jagororin na kaiwa wurare daban-daban domin dai dawowa tare da ɗinke dukkanin wata baraka da ke tsakar gidan jam'iyyar ta APC. Ko da dai wasu na alakanta hakan ne da yadda wasu jigajigan jam'iyyar NNPP suka fara baranta da tsarin Kwankwasiya, wanda wala Allah hakan ce ta sanya shugaban jam'iyyar APC Kano Honorable Abdullahi Abbas ke cewa an rufe babun Kwankwasiya a siyasance.
Allah ya mana aiki akan wa'annan mutanen. Duk yadda za su jagwalgwala Kano, sun riga sun dama ta, sun mata cakulkuli. Lokaci kawai muke jira. Zaben nan insha Allah ture kaza ebe kwanne. Kuma ina mamaki idan kullum Rabiu Kwankwaso yana cewa wai shi yake da mutane, shi ci zaɓe. Zan iya rantsuwa ba dan rigimar mu ba, wasu daga cikin mu sun ɓangare sun fita, bai isa ya ci zaɓe a Kano ba. Kuma wannan karan zai gani, zai gane shayi ruwa ne. Wa'anda suka taimake shi ci zaɓen ma yanzu sun gane cewa sun yi abin da bai dace ba. Don haka ina ta muku maganar Kwankwasiya ko gwamnatin Kwankwasiya an gama da ita. A cikin ga gwamnan shi kansa inda yake, wanda yake gwamnan daban, wanda ake jiniyar daban.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.